Gundumar Ƙetare na cikin ƙaramar hukumar Katsina da ke nan jihar Katsina, kuma tana da magadai guda tara. Hakimin Ƙetare kuma Kanwan Katsina ya ƙaddamar da wannan kwamiti, sannan ya umarci dukkan magadansa da su ƙaddamar da irin wannan kwamiti domin su dukufa wajen ilimantarwa da ya faɗakar da al'umma akan mahimmancin wanke hannu da sabulu da amfani da man nan na sanitizer da kuma rufe fuska da kuma ba da tazara idan za a zauna, sannan a ƙaurace duk wasu tarurruka wanda ba bisa ƙa'ida suke ba.
Annoba ce da Allah ya kawo mana, sai mai ta'adda. Bayan mun ada kuma sai mu kuma kiyaye, mu kiyaye da abin da ake gaya mana don mu ɗauki matakai na kare kanmu daga wannan cuta, wannan annoba.
Alhaji Usman Bello Kankara ya yaba ma gwamnatin jihar Katsina bisa ƙoƙarinta na tabbatar da cewar an hana yaduwar wannan cuta a faɗin jihar Katsina. Sannan ya yaba mai martaba sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman akan irin gudunmawar da yake badawa wajen dakule wannan cuta daga ta ɓangaren masarautarsa. Ya ce mai martaba sarki ya yi taro da hakimai da limamai akan wannan COVID-19 da aka umarce su da su je su faɗakar da al'umma akan illolin wannan cuta. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato Tukur Hassan Dan Ali, ya ce sun zo gundumar Ƙetare ne domin su ilimantar da mutane su kuma faɗakar da su akan haɗarin wannan cuta, sannan su ba da shawarwari ta yadda za su kare kansu.
To kamar da gwamnati ta dage take nata bakin ƙoƙarin, mu ma shi ya sanya muka ga cewa wannan alhaki ne da ya rataya a gare mu, bayan faɗawar da muke a rediyo da talabijin da jaridu da kuma kafofin na zamani, social media ɗin nan, to ya zama wajibi mu fito kuru-kuru mutane su gamu. Inda ana jin mu a labarai ana cewa mai karantawa ne ba a gan shi ido da ido ba, to ya kamata mu fito filin Allah dole dalilin wannan cuta a gan mu ido da ido.
Sauran waɗanda suka yi magana a wurin taron sun haɗa da daraktan kiwon lafiya na ƙaramar hukumar Kankara, wanda ya wakilci shugaban ƙaramar hukumar wato Kankaran na riko, sai kuma wanda ya wakilci wato daraktan kula da ruwa da tsaftace muhalli na ƙaramar hukumar, da kuma magajin garin Ƙetare, wanda suka ba da shawarwari ga jama'a da su kiyaye da irin dukkan shawarwarin jama'a, wato masana kiwon lafiya da sauran al'umma suka ba da. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Mai Kuraye, labaran NTA.